Mai ba da komai, Rabbi khaliƙina, kai ɗai muke bauta dare da rana, ka taimaka min na tsara baitukana, tsira aminci da ɗawa shugaba. Tsira aminci da ɗawa shugaba. Markaz Kullafa'ur Rashidin ta shirya daura akan aure dan ma'aurata. Abu Yasir Institute take yaɗa daura ga al'umma don a samu ci gaba.
Na wawashi kuɗin fa al'umma fa, na ɗebi kuɗi da yawa fa. Ya ce, har nawa ka ɗiba? Abin da ka ɗiba idan aka kasafta, 'yan Najeriya kowa ana so ya samu wannan, ka ɗebi naka, ya kake gani? Ai kai ne ma kake bin su bashi, kai ne ma masu bin su bashi, ba ma wai kai ka ɗebi naka rabon ne, ni ma za ka bani nawa. In ma kana gudun haka, to ai ya kamata sai ka je umara, sai ka tafi umara, ka ɗan biya waɗansu daga ciki su ma su je umara. Wai su a tunaninsu idan ka ɗebi kuɗin sata na al'umma, kuɗin gwamnati, ka je umara, to ka biya wannan, shikenan sai Allah ya yafe ma. To a wannan ne su suke ziga manyan mutane na cewa su sata ba laifi ba ne. Sai al'ulama'u suhara, sai malamai ma'abota sihiri. Waɗannan malamai ma'abota sihiri, dalilinsu ne ya sa aka zubo da waɗannan abubuwa na cewa wani rintan saƙo ne ma, shi ba shi da aljanin ma, rintan saƙo ne. Shi ya ce yana da aljani, aljani ne yake masa kaza, kuma ba shi yake masa ba. Da ya zauna ya ce iya dabarunsa su ne suke kuɓutar da shi, da shi kenan ya zauna lafiya, sai dai ya je ta istighfari ya biya mutane abin da ya karɓe masa na dabaru. To shi ya ce a shi da aljani yake yi, yana masa yanka. Kun ga wannan ya zama rintan saƙo. Allah subhanahu wa ta'ala yana ambata mana a cikin Suratul Baqara: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cewa a shaiɗanai su ne suka kafirta, saboda me? Suna koyar da mutane sihiri, kuma ba abin da suke koyar da su, wa ya ta'allamuna ma yu'alli bainal mar'i wa zawji ma yufariquna, kawai su dai su raba tsakanin miji da mata. Wannan shine babban abin da yake gabansu, abin da suka fi morewa a kai, shi abin da shaiɗan ya fi so a dukkanin ayyukan da yake sa mutane. Shan giya da sata da zina da fyaɗe, shi duk wannan bai dame shi ba. Abin da ya fi damunsa shine abin da ya fi soyuwa a gare shi, ya ce ya raba auratayya. To wannan shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin cewa shaiɗan kullum ta Allah yana dasa, shaiɗan yana dasa kujerarsa a kan ruwa. Daidai da rana za ta faɗi, shaiɗanu suna zuwa su kawo rahoton abin da ya sa su su yi a gidaje. To duk wanda ya zo ya faɗa na kashe wane, to na kashe wane, to wannan mai ɗan ƙaramin matsayi ne. Amma mai babban matsayi shine wanda ya sa ya ce na shiga gida kaza ban fito ba sai da na raba su. To wannan shine babban abin da ya fi so, saboda me? Ya san idan za a zauna haka to fitina tana nan afkuwa, za a yi ta samun 'ya'yan banza, kamar yadda ƙasar banza daga cikin ƙasashen duniya su sun hana yarinya aure ƙasa da shekara 18, wai bata mallaki hankalinta ba, amma ba su damu ba, 'yar shekara 10 ta haihu a titi, wannan ba komai, za su tara.
Wata kafin ta kai shekara 18 ɗin sai da ta haifi 'ya'ya biyar. Duk wannan ba komai, duk wannan ba komai. Sai da ‘'yar uwarta ta ce idan ba a hana ta an ɗaure ta ba, sai ta haifi garin nan, ta ambata da garinsu, amma su a wajensu ba komai. Amma da aure aka yi mata, to baban ma ya san abin da ya sa yi mata aure, ko uwar ma ta san abin da ya sa ta yi mata aure. Amma tun da dai kawai za ta zubar ne ta tara 'ya'yan shegu, to wannan suna murna da haka. To shaiɗan shine abin da ya fi so, abin da shaiɗan kenan ya fi so, cewar a tara 'ya'yan banza in ba aure, wai a raba aure, a yi ta zama haka. To ya san dai mutum zai ci ya sha, ba mutum ba dutse ba ne shi. To wannan kaɗan kenan daga ciki. Sai al'ulama auliya shaitan, malamai waɗanda suke kiransu malamai amma auliya shaitani ne, su masu jibintar shaiɗanu ne. Shaiɗan ma jinsu yake, kamar yadda malamai waɗanda ake kiransu malamai suhara masu sihirce-sihirce, to haka waɗannan su ma nasu ta'addancin shine farkonsa su taskace kansu cewa su masu taskiya ne. Su ne ya ce ba wani waliyi da zai mutu a rasa inda yake, to face waliyi ɗan uwansa shine zai gano inda yake. Dan haka in yana tafiya yana tafiya, ya raina wa filin ka hankali, kawai ya samu gidan tururuwa, sai ya ce nan wajejen kabarin waliyi wane ne a nan. Ko kuma ya ce irin wannan bishiyar ba ta fitowa sai a irin kabarin waliyai kaza. Bai san ba shi da suna, kawai sai dai a kira shi waliyi mai wannan bishiyar wadda ta fito a tare da ita. Kuma ya zo ya zauna, ya kawo wani wanda za su dinga kwana a wajen, kawai su zauna kawai suna ta roƙon tudun ƙasa, suna ta roƙon tudun ƙasa. A ga waɗannan auliya'u shaiɗani kenan. A tara ƙasa a ce nan ƙabarin waliyi wane ne, ko kuma su ce ba wanda zai zauna a gidansu face sai ya zama wali. Duk wanda ya zauna a gidansu to wali ne. E, ma damar kika zauna a gidan, to sunan ki waliya. Kawai abin da ake jira kawai ki mutu, kawai a ƙara wa kabarin ki ƙasa, a je a yi ta zagayewa ana roƙonki, ana roƙonki duniya da lahira. Ke can ya kamata a yi maki addu'a, nan kuma an ce ke ga yadda kike. To wannan kaɗan kenan daga ciki. Waɗannan su ne malaman da kuke ambatawa idan mutum abu ya same shi ya ce bari ya tafi gidan malam. To amma yana daga cikin sai a ce to ai an taimaka wa mutum. To mutum ya sani dai har yanzu yana cikin kafirci, ya mutu bai tuba ba, wallahi ba shi ba rahamar Allah. Ko a ce a birkita a duba mata me ke faruwa, sai a ce to ki ɗebo ƙasar ƙafarta ko ki ɗauko takalminta wari ɗaya, ko ma in biyun ne, kawai takalmin da take sa kawai a turza shi a ƙasa, a ɗan goga shi a ƙasa, sai a ɗebi ƙasar wajen, sai a yi zanen da za a yi, ana duba sai a ce ai ita ce ta je waje kaza, ta maki kaza, ta maki kaza, ta maki kaza. Kuma ki je kicin ɗin naki za ki ga abinci kala kaza kala kaza, ita ce ta kawo ta ajiye.
Kuma sai ki ga haka mutum sai ya ɗauka taimaka masa akai, to an nemi taimakon shaiɗan, mutum ya mutu bai tuba ba, ba shi ba rahama ta Allah. Zanin turaka shirka ne. Akwai waɗanda suke ganin ai wannan yana daga cikin abin da yake taimakawa mutum ma, to mutum ya mutu bai tuba ba, wallahi ba shi ba rahamar Allah. Gurin hana haihuwa, wai idan aka maƙala shi to ba za a haihu ba. Wannan shaiɗan yana da taimakonsa daga ciki. Yadda ake yi a samar da shi ba hanya ce, daga ganin hanyar da ake samar da shi ke kin san hanya an kuɓuta, ballantana abin da aka ce ya yi. Za a ce to ai da aje ai allura ai menene, to wannan dai mutum ya mutu bai tuba ba, ba shi ba rahamar Allah. Azurfa da zobe na neman sa'a ko na kariya wanda malam yake faɗa ɗin nan, a buga ƙasa sunanta da wata sura, sai a buga a ɗiba a menene, to sai a samar da adadi, sai a rubuta a jikin azurfar. Kiga wasu lambobi, tana ganin akwai maganin sa'a, maganin kasuwa, akwai maganin tsari, akwai maganin soyayya, akwai maganin waye, duk shirka ne. Wani yana nan maƙale da shi, ba yadda za a aje ƙwangalelan azurfa, an yi tsawo da ita, an yi wani hatimi hatimi, an zazzana, ba yadda za a yi mutum ya ajiye wannan a gida. Ya gwammace yadda wayarsa hankalinsa bai tashi ba, amma idan ya nemi wannan azurfar bai gani ba, gani yake to shi da ciniki fa an rufe kawai, abin da yake bashi ciniki ya ɓata, ya faɗi, arzikinsa ya ƙare. Mutum ya mutu bai tuba ba, shi ba rahamar Allah. Kambu, yanzu abin da aka an ɗan rage ma dai, amma kambu shine wanda ake ɗaura a dantse. Guru, laya, daga, dukkaninsu shirka ne. Kiga an sa wa yaro wani ƙashin agwagwa, wai maganin wai dan shi sanyi. An cinye agwagwar, a bashi roman ya sha, ɗan haɗa masa da tafarnuwa ya sha maganin sanyin. An cinye agwagwar kuma an haɗa shi da ƙashin. Wannan musamman a karkara, wannan abin da ya fi bayuwa kenan. Abin ni sai dai a ce a sa masa azurfa. Ƙaho na dama ko na hagu, a ce wai zai tsare mutum daga sharri, gidansa ba zai shiga halaka ba, maganin gobara, maganin ambaliyar ruwa, maganin rusau, maganin ɓarawo, maganin menene. Shi ragon bai gagara cinyewa ba, wai sai ƙaho ne kuma zai yi hani ga wani abu. To ina da an sani ma da ragon aka sa a ƙofar gida, a ce duk wanda ya zo zai cutar da gidan nan ka tunkuye shi. Kun ga wannan zahiri kenan. Wannan rataye da ke ɗauke da turarurruka, akwai rataye na rana kaza, rataye na kaza, wai na maganin farin jini ko maganin soyayya, in ta sa za ta yi farin jini. To mu kiyaye kanmu daga faɗawa halaka. Goni, ana ce masa goni da Hausa, ban san me ake cewa ba, wannan a Fulatanci ne. Idan aka je kawai ɗaga sanda zai kawai dinga zagayawa tsakanin garkan mutum ko gona, to inda ya ce ta tsaya nan za ta tsaya. Ai ta zuba taki kawai, ki ga shuka inda take nan take, inda take nan take, ba inda za ta motsa. Ai ta ruwa, ai ta ruwa, amma dawarsa tana nan inda take, geron yana nan inda yake, ba inda zai ƙarasa. Idan kuma aka yi wa shanu, ai ta tatsan nonon, sai dai jini ya ta zubowa, ba abin da zai zubo. Wannan shi ma shirka ne. Da wani kan wani ɗan wata dabba ake haɗawa. Daman daga ganin dabbar akwai mugunta dabbar, to sai a samu kan wannan dabbar, sai a ciri wani abu A sa. To shaiɗan shi kuma sai ya taimaka da nasa. To wannan abin cutarsa ta yi yawa. Firraƙu, a raba ɗa da mahaifinsa, ko a raba uwa da ɗanta, ko a raba miji da matarsa, ko a raba ɗan uwa da ɗan uwansa. A ɗauko waɗansu tsakuyoyi, daman sura a tsakiyarta idan aka je aya 7 ce a tsakiyarta. Can sama ta ba da wani adadi, nan ƙasa ta ba da wani adadi, a tsakiyar kuma akwai waɗansu ayoyi guda 7. Idan aka karanta, aka tofa, aka ɗora a kan wannan ayar, aka ɗora kan wannan, aka ɗora kan wannan, daman an rubuta a takarda, sai a duƙunƙune a rami kawai, sai a sa wuta. To in aka sa wuta yana da zafin, za a ɗauka sai a cilla nan, a cilla nan, a cilla nan, kudu da arewa, gabas da yamma. To sun rabu kenan. Ɗan uwa ya ga ɗan uwansa, ki ga inda kika san an tashi hankalinsa. Ga su kuma da inda suke tare da iyayensu, suna abinci ma tare suke ci, amma to ba wanda ba zai faɗa ɗan uwansa magana ba. To wannan mu kiyayi wannan. Mutum in yi wannan, wallahi ya mutu bai tuba ba, ba shi ba rahamar Allah. A cikin wannan, to shine abu na ƙarshe, abu na ƙarshen addu'a na ƙarshe aka ce to addu'a ake buƙata ko me ake buƙata? To shine za mu shiga fannin yin addu'o'i ɗin kuma. Wannan yin addu'o'i yana daga cikin farkon abin da mutum zai kiyaye maganin irin waɗannan surkullan da irin wannan faɗawa halaka ɗin, shi karan kansa ya kiyaye kansa, kuma ya kiyaye wani daga cikin abin da zai faru tare da shi. Abin da zai faru tare da shi. A farko mutum yana neman kiyayewar Allah, to ya taimaka wa kansa da yin azakar. Yin azakar na safe da yamma yana taimakawa mutum, mutum ba shi da haufi daga cikin abin da yake sa ran wani zai iya cutar da shi. Faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim min kunu yana daga cikin taski kiyayewa kunuzul janna, yana daga cikin taska ta aljanna. Faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To in mutum yana wannan, yana daga cikin kariya. A farko yana da kyau mutum ya san ladabai na addu'a. Ladabi na addu'a yana taimakawa mutum da abin da ya dace ya roƙi Allah. Idan mutum yana addu'a ba shi da ladabi, sai ki ga mutum yana cewa wai Allah ka bani kaza, ya ambaci kuɗi irin wanda kuma shi ya shekara sama da 40 yana neman kuɗinsa, kuma ya ce da Allah emergency. Kun ga wannan ai ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Ko wai Allah ya bashi kuɗi irin na Dangote, Allah ya bashi kuɗi irin na Aminu Dogo, emergency. To in aka ba mutum wannan zai iya halaka, zai iya halaka. Yana daga cikin ladaban addu'a falalar addu'a. Malamai, za mu fara daga falala ta addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala yana ambata cewa falala ta addu'a shine Allah wa qala rabbukum ad'uni astajib lakum. Allah ne ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Lalle in muka roƙi Allah, Allah subhanahu wata'ala yana sane da mu cewar zai amsa mana. Kafin ma mu roƙe shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ana tambayarsa abubuwa da yawa, ana tambayarsa abubuwa da yawa, amma kafin a tambaye shi ina Allah yake cewa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina sun tambaye ka, kace to ni a kusa nake, ujibu da'watad da'i, kuma ina jin roƙon mai roƙo, iza da an lokacin da ya roƙe ni. Allah subhanahu wata'ala ba zai yi wance tana roƙa. Kalli mutanen da suke yin ɗawafi, mutanen da suke Arfa, amma kowa yana jin abin da yake roƙa, kowa ya san abin da zai bashi. Allah kuma subhanahu wata'ala ya ce addu'a huwal ibada. Ita addu'a fa ibada ce fa. Idan mutum zai roƙo, roƙi Allah, to ibada yake yi. Addu'a tana da addu'a'ul mas'ala da addu'a'ul ibada da du'a'ul mas'ala. Du'a'ul ibada ita ce irin wadda muke yi kullum, cewa mutum zai kwanta bacci ya karanta ƙul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, ya tofa a hannu, ya shafa a fuska zuwa sauran jiki, ya karanta ayatul kursi, bismikallahumma amutu wa ahya. Wannan du'a'ul ibada ce, dole ne mutum ya yi. Ana da tsarki ba a da tsarki, wajibi ne wannan. Wannan ta ibada kenan. Gari ya waye, gari ya waye, alfijir ya keto, mutum zai sake yin ƙul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursi, neman kariya sharrin mutum da sharrin aljan. Rana ta faɗi, mutum zai sake yi. Shine yake zuwa a cikin kada wata ta ɗora shi a cikin salloli. In an yi sallar asuba, ƙul huwallahu uku, falaki, nasu uku da ayatul kursiyu. In an yi sallar magariba, ƙul huwallahu uku, falaki, nasu uku da ayatul kursiyu. To ta ɗauka sai ta yi sallah ne za ta gabatar da wannan addu'a ɗin. Aka ce a'a, wannan addu'a ce ta ibada, du'a'ul ibada ce, ba du'a'ul mas'ala ba. Za a yi ta ne ko ana da tsarki ko ba a da tsarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun hayyun karimun. Allah subhanahu wa ta'ala, manzon rahama yana cewa shi fa Allah subhanahu wa ta'ala hayyun karimun, rayayye ne kuma mai karamci ne. Yastahayi min abdi, yana jin kunyar bawansa, idza rafa yadahi ilaihi, idan ya ɗaga hannu zuwa gare shi, ya rudduhu ma surfa, ya dawo da shi sufuri, ba komai a tare da shi. To Allah yana jin kunyar bawansa, yana jin kunyar bawansa ya ɗaga hannu ya roƙe shi ya dawo bai bashi ba. Ya ce face Allah subhanahu wata'ala ya bashi ɗayan cikin abu uku, ɗayan cikin abu uku ya bashi ne. Wa qala alayhi salatu wassalam, ya ce ma min muslimin yad'u Allah bi da'watin laysa fiha ithmun, ma min muslimin yad'u Allah bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atin rahim illa ta'a Allahu biha ihda thalatha. Babu wani musulmi da zai ɗaga hannu ya roƙi Allah kuma ya kasance a cikin addu'an nan tasa babu yanke zumunci kuma babu saɓo a ciki. Ta ce Allah kai mu bikina, ai idan sai an yi sati ana yi, sati za a yi ana yi, Allah ka ba mu kuɗi kaza, Allah ka ba mu kaza, amma saboda lokacin bikina idan na waje kaza da na waje kaza da na waje kaza, duk satin nan a nan za a ƙare. Wannan kin roƙi saɓo, sai Allah ya ƙyale ki. Yawwa, Allah sai ya ƙyale ki, ba zai amsa maki ba, ba ki daga cikin kuma masu samun lada. Wala qati'atir rahimun, kuma babu yanke zumunci. Ki ce Allah ka bani kuɗi in na je gari kaza, wallahi ko ta ƙofar gidan ta ma ba zan shige ba, ba ma sai na ɗaga wayar ta ba, Allah ya sa za mu je, ba za mu je Abuja ba, To mu je, in muka je wallahi ba in na ce mata ma ina nan, in ta zo inda muke ma barin wajen zan. To Allah, wannan ma a cikin addu'arki babu lada babu la'ada. Illa ata Allahu biha ihda thalathan, imma an ta'ajjala lahu wa imma an yaddakhiraha ila yawmil qiyamah. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum abin da ya roƙa, kin roƙe shi sai ya baki, in babu saɓo, babu yanke zumunci. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ya jinkirta maki sai ranar tashin alkiyama, kawai sai ki ga lada, a ce ai abin da kika roƙa ne ba a baki ba. Ko Allah ya kiyaye ki daga wata musiba da za ta same ki. Sai sahabbai suka ce idan kathura, to idan muka yawaita addu'a fa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu aktharu, Allah ya fi ku yawaitawa, Allah zai ta kiyaye ku daga bala'i kala kala. In kina addu'a kika yi addu'a, to in Allah bai baki abin da kike so ba, to Allah zai kare ki daga wata musiba da za ta same ki, ko Allah ya jinkirta maki ba wannan lokacin ba, ko ma sai ranar tashin alkiyama. Yana daga cikin falalar addu'a kenan, kada mutum ta ce ai nayi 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 har yanzu shiru nake ji. To ba shiru ba ne, jinkiri ne, baki san abubuwan da Allah ya kare ki ba. Ke dai kawai dai kin ga kin ci tuntuɓe, kin yi roron wake kin miƙe. Bata san roron wake ba, ta ji dai ana cewa ta dinga roron wake, bata san menene roron wake. To sai an sunkuya ana tafi a sunkuye, to da ta tuntuɓe ta tafi taga taga, subhanallah, sai ta miƙe. To wata masiba ce da za ta same ta, ba mamaki ba don ta yi addu'a ba ramin nan za ta faɗa kuma ta kare. To sai Allah ya kare ta, Allah ya sanya wannan addu'ar da ta yi, Allah ya masanya mata da wannan. Ai an ci riba ko? To a wannan ma sai mu taƙaita. Sai faɗin yana daga cikin abubuwan da muke ɗan shawaragin ɓangaro ake cewa ko? Yawa. To sau da yawa mutane da yawa yanzu ana cewa za a yi kaman mahaukata. Aka ce to wallahi ku kiyaye, za ku kama mutane masu yawa masu hankali. Waɗansu damuwa ce ta masu yawa, damuwa ce ta rasa wanda za ta faɗawa abin takaicin da yake samunta, ya mata nasiha, a ba ta azkar ta dinga yi, ta rasa wannan. Ta rasa wanda zai faɗa mata ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu addu'a, ya ce wannan ita ce maganin baƙin ciki da tashin hankali. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Faɗin haka, faɗin haka, sai ki ji wasai a ce wance kalli tashin hankalin da take ciki, amma ita kuma kalli tana watsake ɗinta, ba abin da ya mata zafi. To wannan yana daga cikin yayewar cututtuka. Yayewar cututtuka. Aka ce nan ƙasar ne kawai ba a da irin inda ake zuwa a faɗa wa mutum abin da zai ɗan sanyaya masa rai. Aka ce mu ne nan ba mu damu da wannan ba. Waɗansu da yawa da ake taimasa, a taimasa ruƙa, a ta masa ruƙuya, ana cewa ba su da hankali, mahaukata ne. Aka ce lafiyar su ƙalau, kawai kawai damuwa ce ta masu yawa, kawai ƙwaƙwalwarsu ta buga, ta kwana 3 ba bacci, dole wani abu zai same ta. Aka ce kanzun min kunuz janna, la haula wala quwwata illa bil ashim azim. To wannan yana daga cikin falalar yin addu'a. Min adabu du'a, ladabai na addu'a, al-ikhlas lillahi, mutum ya ikhlasi ga Allah subhanahu wa ta'ala, cewar yana nuna cewar fa Allah fa yake roƙa, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya fi jin tausayinsa da kansa, shi yadda Allah yake son sa yake tausaya masa.
Inda Allah yake jin tausayinki da ke da 'ya'yanki da iyayenki da to ke baki kai ga wannan tausayin ba. An yabda'a bihamdillahi wa sana alai, mutum ya fara da godiya ga Allah idan mutum zai fara addu'a, sannan ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ya samu mutum ya yi alwala, to ita kuma ko ba tsarki ana gabatar da addu'a. An yabda bi nafsihi, mutum idan zai fara addu'a to ya fara da kansa. Rabbi gifirli wal walidayya, mutum ya ce Allah ka gafarta min, ka gafarta wa iyayena. Iyaye ma mutum yana fara neman gafara a ta kansa, sannan kuma ya nemi ta iyaye. Sannan mutum yana da Allah subhanahu wata'ala ya ce lahul asma'ul husna fada'uhu biha. Mutum ya roƙi daga cikin sunayen Allah, ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mumin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya sunayen Allah kyawawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce in za a roƙe shi to a roƙe shi da wannan sunayen. Ya kasance abincinta ko abincinki da abin sha to ya kasance halal. Halal yana daga cikin ladaban addu'a. Mutum yana cin halal, yana shan halal, to kar ya zamanto ya rabbi ya rabbi li'anna yastajaba lahu wa mat'amahu haramun wa masharabahu haramun. To mutum ya kasance yana da wannan, to Allah ya ce ya za ya amsa masa. Da ciyarwa, da ci da miskinai da fakirai. Yawa ki roƙi Allah, Allah ya tausaya miki, Allah ya maki kaza, ke ma sai ki samar da wani abu sai ki ba wanda ba shi da shi, mai rangwamen gata, shi ma ya ci ya ƙoshi, ya godiya ga Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ke ma sai ya yafe miki, ke ma sai ya tausaya miki. Ai muna tare da hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fitinanniyan nan ta Banu Isra'ila da ta shayar da kare ruwa. Ai muna sane da wannan hadisin ko? To kun ga kare ma fa kenan, kare ba dan uwanki mutum ba, a'a, kare ma ta shayar, Allah subhanahu wata'ala ya ba ta mafita, ya gafarta mata, ya sa ta aljanna. Ga kare idan mutum ya sanya shi a gidansa abin da yake asara. To waɗannan su ne suna daga cikin ladaban addu'a. Wata za ta ce to me na ci, me na bayar? Malamai, wata hikima da wani bawan Allah ya je wata ƙasa, ya ga yadda ake yin sadaka, ya ga yadda suke da talauci, sun fi mu talauci, amma idan suka yi sadaka sai ki ɗauka daga gidan Dangote ya ka fito da ita. Ya ce ya suke yi? Ya ce ai kullum za ta dafa abinci, za ta sa hannu ta ɗiba a hannu, shinkafa ce ko gari da wata ledar da za ta zuba. Za ta dafa na safe ta ɗiba haka ta zuba, za ta dafa na rana ta ɗiba ta zuba, za ta dafa na haka haka. Ita ma can maƙociyarta tana yi, ita ma waccan ƙawarta tana yi. Ba a ankara ba, duk inda aka yi sati 2 sai ki ga kawai an haɗa a unguwa, kawai an fito da buhunhuna buhunhuna. To sai a duba irin gidajen waɗanda su kuma ba su da yadda za su yi, su ma nasu baya kai masu, rumbunsu baya kai masu, albashinsu baya kai masu, su ma sai a tallafa masu. To su ma a cikin waɗannan halin da suke ciki su ma ciwon cikin ai tafasa zai yi. To layar tafasa za ta dinga yi. In kuma aka yi niyyar kuma a cutar da ita, sai a sa ta zauna a kai, sai a zuba ruwa ta zauna a kai, tana jin zafin, a ce in ta ɗaga fa mutuwa za ta yi. Ya gama ƙone ta sannan kuma ya karɓi kuɗinta. Kun ga dai ba duk ba sauƙi. Yana ɗaukar ai ciwon cikin ne yake fita, ai cutar ce take fita, cutar ce take fita. Don haka cutar tana fita, ai layar to ai da ita ce za ta ƙone kenan ko? To In ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta kawo gurasar da ake buƙata ko doki da sauransu da sauransu, abin da aka sa ta kawo na gashi nan laya ce take tafasa, ko za ki danƙe a hannu a zuba ruwa a hannunki, ki riƙe ki danƙe ki ji. Eh, a to in ba wani abun ba, ai dole wani abun ne. Shi kaɗai takarda za ta yi ne? Eh, in ta danƙe a hannunta kuma ƙona ta zai ta zafi. To.
Akwai wata da ta je wajen wani boka. Da ta je, ita aure take so, wai miji take so ta samu. Sai ya ce ta je ta haɗo kayan lefe.
To.
Tunda aure take so. Da za ta fita sai ta shiga cikin gidan, tana shiga.
A to, bari a buɗo ma wannan. An Ga ruwa na tafasa. Eh, a yau a ba kwai za a dafa ba. Malam ya ce kwai za a dafa, aka ce a ba kwan za a dafa ba. Shi kwan daban yake, nasa daban. Ko da yake ba a zo kansa ba ko? Ya ga dai ga kwai. Wa zai taɓa tunanin wai kwai za a buɗe shi a cinye kayan ciki kuma a sa wani abu a ciki a rufe? Eh? Ba kula ba. An kula? To an sa an rufe. An sa an rufe, an ce ki zo da ƙwaiƙwaye. In kika zo za ki tunanin an cire naki an zuba wani abu a ciki? To ba mamaki ya ga irin ya yake da suna, irin yadinki ko menene ya haɗa a ciki, ya zuba a ciki, a ce naki ne. Yawwa, to wannan kenan. To ta je ta kawo, kun ga an gama da laya ko? Ta je ta kawo, ta kawo abin da ake so, ta kawo abin da ake so. To daman ya wannan aka rage a jikin wannan, wannan kaɗai nauyin wannan aka rage, shi ne ya hana shi tashi, shi ne ya hana shi tashi. Yawwa, sai a mayar da shi, sai a mayar da shi. In ta zo sai a daɗe, eh, bismillah ki je ba, sai ta yi bismillah. To kin ga kenan kowanne ya tashi inda yake ko ba zai kwanta ba. Daman ɗazu wannan ne bai abin nan ba. To in kuma so ake yi daman, ai ɗazu so ake daman ta kwanta ko? To sai a ciccire ƙusoshin. Yawwa, in aka ciccire ƙusoshin, to in aka jefa duk sai su faɗi, a ce to ai mun kayar da ita, an gama da ita, yanzu ba ita ba kayanta, ki sha kuruminki, ki munsharinki iya san ranki. To wannan kenan. Sai kuma ta zo ta ce ai ita abin da ta zo nema so take ta shanye shi, mai gidan ne ya ƙi juyuwa, so take ta dinga juya shi kamar tubani. Yawwa, juya shi za ta yi kamar waina. To ita kuma abin da za a bata, abin da za a bata, kun ga wannan shi ma wannan cinye, an cinye kayan ciki. Yi, amma kalli ƙula ƴar ƙararrama, ƴar ƙararrama da ita. In aka sa sai a sa sirinji, a sa a zuƙe, sai a zubar, sai a zuƙe. Wannan ana yin dabarunsa ne irin inda ake yin noma, yawwa, irin gidan gona haka. Zabi suna yin ƙwai sai macizai su zo su dinga shanyewa. To in kai wannan sai a zuba fiya-fiya a ciki, sai a sa super glue, sai a nane, sai a haɗa da waɗancan ƙwaiƙwayen da yake zuwa ya sha. To in ya sha wannan, to sai mutuwa. Dama in ya sha zai samu jikin bishiya ya matse kansa ya ɗame sai ya farfashe. To a lokacin da ya fashe, to waɗanda suke wajen to su gudu, tunda buge-buge zai ta yi har ya mutu. To wannan ya sha na ƙarshe kenan. To su kuma sai su zuba fetur a ciki, sai su zuba fetur a ciki. In aka je a ce to ai ana ganin shi ne ya yi wa kansa hirzi, ba zai kamu ba, ko kuma An kafe ki ne ko an maki wani abu ne? To riƙe, bismillah. Daman ke kika to da kwan, sai aka canza aka baki wannan. Kuma sai ki bismillah, sai a ce jefa cikin wuta, kina jefa sai ki ga wuta fal, a ce Allah ne ya kiyaye ki. Ashe ba shi kaɗai ba raba ku aka so a yi ba ma, ai so aka yi ma a halakar da ke. Ba ma yanzu ba batun ma ki juya shi ake ba, batun ma ku zauna daram ake yi tukunna. Yawwa, yawwa, kin zo da wata matsala, to ke wata ake maki maganinta, wadda baki sani ba ake maki maganinta, wadda baki sani ba ake maki maganinta, ba ma wannan ba. To sannan sai a shiga a sa mata, ko ita ma a yi mata wannan mai rubutu ɗin, yawwa, a yi mata yadda za a karɓi dai wani abu a gare ta, cewar abubuwa ne da gaggawa da an.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.